Shin kuna da labarin Bermuda Triangle, wajen da mutane suke wa laƙabi da tsibirin shedan? Bermuda Triangle dai wani ɓangare ne a cikin North Atlantic Ocean, wanda masana tarihi suka ce ko jirgin ƙasa ko jirgin sama, duk wani abu da ya zo wucewa ta wajen shi, to fa zai ɓace, za a neme shi a rasa. Nan kuka tsaye daga Wikipedia ne suka faɗi mene Bermuda Triangle, sannan a ƙasa suka ce "Where a number of aircraft and ships are said to have disappeared under mysterious circumstances." Ma'ana jiragen sama da kuma jiragen ƙasar suka ɓata a wajen suna da yawa, wasu sun ce sama da 100, wasu sun ce sama da 50, gashi nan dai. Dalilin da yasa jirage suke ɓata a wannan Bermuda Triangle ɗin fa shine dalilin da ya tsaya wa mutane a nan. Wasu sun ce tsawa ce take fitowa daga sama, wasu sun ce tsibirin sheɗan ne, ko in ce majalisar sheɗan ne, wasu ma sun ce wai ƙofar jahannama ce a wajen. Kai, yanke muku dogon labari ya koma gajere. A 2015 aka ga wannan jirgin ya doso cikin gari daga wajen Bermuda Triangle kamar an bulluko shi. A inda da aka yi bincike aka gano da cewa jirgin ya ɓata tun 1925, ma'ana shekara 90 da suka gabata. Kuma a lokacin kaftin ɗin jirgin da ya kira cewa ya ga tsawa ta ritsa su, kafin nan kuma ba ƙara jin shi ba, sai daga baya ga jirgin shi ya dawo. Mutanen da ke cikin jirgin duk sun mutu. To, scientists dai sun ce dalilin da yasa Bermuda Triangle yake batar da abubuwa shine gajimaren da ke daidai setin Bermuda Triangle ya yi hexagonal shape, ya yi shape ɗin hexagonal. To wannan gajimaren ne yake sawo iska, yake canja yanayin wajen, ya sa ruwan ya dinga yin igiyar ruwa mai ƙarfi, sannan wannan iskar tana saukar da tsawa ta yadda jirgin ruwa ko jirgin ƙasa bai isa ya rayu ba. Shin kun san da cewa har zuwa yanzu ba a san iyaka adadin jirgin ruwa ko jirgin ƙasan da suka ɓace a wajen ba?